Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A ‘yan uwa, insha Allah masu sauraron mu a wannan makaranta mai albarka, insha Allahu za mu kawo muku wasu abubuwa guda biyar waɗanda lalle haƙiƙatul amri ba su cikin karatunmu, amma abubuwa ne wanda za su amfani al'umma. Sannan kuma dama ya kamata bayan karatu a dinga yi ana hangar da mutane, saboda wani ma yana iya kai kusan shekara yana sauraro ba a san inda bai san inda aka sa gaba ba. To muna son lalle za mu samu ranaku wanda za mu dinga tattace abubuwa da sunaye da yadda mutane za su iya haɗawa, saboda mafiya yawan mu 'yan boko sun fi yawa a ciki. To kuma gaskiyar magana akwai abin da shi a Arabic dole sai an sanar da kai, ko da kai karatu in ba a nuna maka ba, ba za ka iya ganewa ba. To ‘yan uwa, wannan abubuwa za su amfani ma duniya, ba wai iyakacin wannan makaranta ba, wanda duka ya ji shi in ya kiyaye. Da farko dai akwai wasu abubuwa da direbobin duniya, ma'ana na ce direbobin duniya ina nufin Yahudu da Nasara, suka sanya mutane a kai, wanda shaiɗan ne asalin tushen abin. Domin shi shaiɗan duk abin da Allah ya ce a yi kaza, shi zai ce a yi kaza. Saboda dalilinsa shi ne ta nan yake gano yadda zai saɓa ma Allah. Shi ne dalili akwai abubuwa da yawa daban-daban da ya kamata mu dinga tattaunawa a kansu, saboda manya-manyan shaiɗanun aljanu da kuma shaiɗanu waɗanda suke ɓatar da mutane akan tafarkin Allah Ta'ala Maɗaukakin Sarki. Akwai wani guri da ake cewa ka dinga gabatar da damanka kafin hagu, ma'ana dukkan abin da za ka yi ya kasance dama ce a gaba ba hagu ba. To saboda haka a cikin wannan lamari na wannan karatu muna so mu sanar da ku da farko dai cin abinci da hannun hagu da wayayyu suke yi ko? ‘Yan boko da mafiya yawan ahalar kitabi da mutanenmu har da malamai wasu zaka suka cin abinci da hannun hagu. Wannan umarni ne direct daga shaiɗan, wanda kuma hakan bai da kyau. Kuma shaiɗan ne, saboda Allah ya umarci annabi komai yayi da dama, shi kuma sai ya ce to ayi da hagu dan ya ɓadda mutane. Ba wani abu ba ne illa iyaka kawai yana so ya dinga ɓatar da mutane, ya iduhum wa yumannihim wa ma ya iduhum shaytani illa gurura. To cin abinci da hannun hagu, lalle duk mutumin da yake yawaita cin abinci da hannun hagu to zai kasance mutum wanda yake yawan wasa da ibada. In dai zaka dinga cin abinci da hannun hagu, to lalle ne ka tabbatar da cewa zaka dinga samun saɓani akan ibada kowace iri. Ko mun ƙoƙarin ibadar ka, to shedan zai zo daga baya ya taushe kai ya hana ka, domin ba abin da zai dinga kawo maka sheruɗu, saboda asalin abin Allah ya hana, babu kyau, sai dai in larura ce. Matsala ta biyu shine maza waɗanda ko mace ko namiji, ka san akwai masa masu ta wando, in sun sa pant sai su kawo wani wando daga sama su sa, ko su sa skirt su kawo wani daga sama su sa. To haka maza, mutum zai sa ƙaramin wando daga ciki ko gajeruwar riga daga ciki. To abin da ba a so a nan shine kamar nan riguna ne guda biyu, ka zo za ka cire su duka, sai ka yakuto su duka, ka yakuto su haka, ka cire su gaba ɗaya, saboda kar ka cire dalla dalla. To wannan abin yana gadar da rashin natsuwa. Haka kawai kana zaune za ka ji zuciyarka kamar ana firgita ka. Saboda dalilin me? Saboda dalilin ya kasance abun baya da kyau shi ma. Yanda ka sa da ɗaiɗai ka cire da ɗaiɗai. Haka ake buƙata. Duk mai cire wando lokaci guda ya sa hannun shi ya tuɓe wandunan shi guda biyu ya wurgar da su don sauri ko wani abu, to lalle zai dinga faɗawa cikin baƙin ciki da rashin damuwa wacce bai san meye dalili ba. Haka mata ko bas ake cewa ko te da te haka kina sauri ko kuma zaki abu ki dinga haɗawa da ɗayar da ta ciki ki cire, shi ma yana gadar da waɗannan matsalolin. Don haka a kiyayi waɗannan, abu ne wanda babu kyau. Idan mutum ya ci gaba da yi, to lalle babu aya babu hadisi da a taƙaice zaka ce a kawo maka, amma abubuwa ne waɗanda lalle duk ɗaya in ka ɗauke shi, akwai wasu daga ciki ma da yawa zan iya kawo maka ayoyi a ciki da hadisin musamman. To sabida haka bayan wannan kuma akwai tsarki. Mutum zai tsarki na magarin sauri, sai ya haɗa gaban shi da duburan shi, sai ya dinga zuba ruwa yana wankewa gaba ɗaya. To lalle wanda ya kasance yana aikata wannan zai kamu da wani ciwo, wanda wannan ciwon duk yanda zai iya samu magani ba zai iya samun maganinsa ba. Duk yanda ya kai ga kan ya samu sauƙi, haka kawai gaban mutum zai dinga fitar da wani ruwa, wanda duk yanda za ka yi akan ka samu magani, za ka dinga tunanin akan sanyi ne ko kuma wani abu da ya kama da haka, babu ɗaya daga ciki. Sannan na huɗu daga cikin waɗannan abubuwa guda biyar da muke so mu faɗa, Waɗanda lalle ka kiyaye in kiyaye, dukkanmu muna yi, wani in baya yin wani, wani yana yin wani. To abu na ƙarshe shine barin kai, mace ta dinga barin kanta babu ɗan kwali. Haka kawai sai ka ga mace kawai ta bar kanta ba ɗan kwali, a ɗaki ne, a ina ne. To wannan yana gadar da gaba tsakaninki da miji, ko tsakaninki da ƙannenki, ko tsakaninki da 'yan uwanki, ko haka kawai kina gida ki ji ɗacin rai kamar ki fita ki daɓa wa kanki wuƙa. Saboda haka duk matar da za ta dinga barin kanta babu ɗan kwali, ko masu tafiya suna fitar da tsarecin suturarsu, wanda duka mun shiga cikin waɗannan al'adu, to duka yana kawo dalilin da yake sa shaiɗan ba zai taɓa rabuwa da mutum ba, kuma mutum zai tsufa yana da budurwar zuciya. Allah shi kiyaye. Sannan matsala ta ƙarshe a cikin waɗannan da za mu kawo su a yanzu, to matsala ta ƙarshe shine akwai wani abu da ake yin fitsari wanda ake yin shi a bayi, za a gan shi kwalban nan da ake sa ta haka. To lallai ka kiyaye in kiyaye, duk wanda ya sake yana yin fitsari a cikin wannan ba tare da ko yayi a ƙasa ya sa aro ko yayi a wani guri ya juye ba, to billahi allazi la ilaha illa huwa zai kamu da mantuwar da in ya sake ko Qur'ani yake karantawa haka kawai zai dinga jin tilawan na ɗaukewa. Haka in wasu harkoki kake da suka shafi ofis ko tattaunawa ko wani abu da ya shafi abubuwa na jama'a, so da yawa zaka dinga yi ka ji haka kawai hankalinka ya ɗauke, ka manta me ma kake yi. Saboda haka wannan mantuwa ce. Wannan akwai abu ma na hadiyya mai tsoka wanda da muka fitar da shi don mu faɗa wa al'umma annabi aka sanar da mu wannan ilimin, ko ba don mu amfani da shi ba, domin mun daɗe da sanin hakan, amma tun sanda muka nemi wannan abu haka sai da muka ba da sadaka, saboda an tabbatar da cewa mutane da yawa sun tafi kan abun. Don haka in za ka yi fitsari, ko ka yi inda hanyar ruwan take ka sa ruwa, ko kuma ka yi a wani abu ka zuba, amma in da ka dinga tsuguna ba bayan gari za ka yi ba, ka ce haka kawai kana jin fitsari ka dinga tsuguna, billahi lazi za ka kamu da mantuwar da a duniya dai mahadin da zai baka maganinta, to sai dai kuma abin da Allah ya so. Eh, ka san ko 'yan aljanna da ko 'yan wuta da aka ce in sun shiga kalidi na fiha abada, wani guri Allah ya ce illa ma sha'a rabbuk. Eh, sai abin da ubangijinka ya so. Ma'ana a wannan aya Allah ya guri ɗaya na ce illa ma sha'a rabbuna ko kuma illa ma sha'a rabbuk, sai abin da ubangijinka ya so. Ma'ana zai iya wani hukunci ya zama to kila kamar da wasu mutane suke cewa annabi zai shiga, za a yi ceto, za a ceto wasu masu laifi daga cikin azaba zuwa rahama, ko kuma wani taimako da suke cewa. To wannan ayar da yawa wasu suna tsayawa a kanta, saboda nan gurin shi kaɗai ne Allah bai ce kalidi na fiha abada ba. Eh, da ya ce kalidi na fiha sai ya ce illa ma sha rabbuk. To sai dai fa kuma abin da Allah ya so. In Allah ya so mutum ya dawwama, to in ya shiga fa shikenan, kalidi na fiha abada din can sai ta aiki. Sai da haka wannan abubuwa da muka faɗe su bayan Allah, ku kiyaye, kowa ya kiyaye, abu ne mai tsada. Saboda haka za mu dakata a nan, sai karatunmu na gaba za mu ci gaba da karatuttuka masu amfani, kuma za mu ci gaba da warware yadda jama'a za su gane harafi don su daina faɗa matsala. Eh, insha Allah ta'ala za mu dakata a nan sai karatunmu na gaba.